Alhamdulillah, masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Manuniya. Shirin Manuniya da ke zuwa mai sauraro daga kafar sadarwa ta zamani, wato a STV kenan, Salinga TV, wanda muke duba abubuwa da suka shafi al'umma, musamman ko dai ta ɓangaren mahukunta ko ta ɓangaren al'umma, domin ci gaba da kuma bunƙasa al'amuran al'umma, ko a hukumance ko kuma a ɗaiɗaikun al'umma. Kamar yadda aka saba, shirin Manuniya shiri ne da ke zakulo manya-manyan batutuwa. Wasu lokuta ma mukan ƙetara ƙasashen ƙetare domin duba harkar diplomasiya da abin da ya kama da haka, domin dai a gudu tare a tsira tare. Sunana Ismaila Mabo SMB, kuma kamar yadda aka saba, yau wato 2 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 miladiya, wanda ya daidai da 1 ga watan Rajab, hijirar fiyayyen halitta 1443. A tare da ni a ɗakin namu na yaɗa shirye-shirye, muna tare da babban bako, ko in ce a wani masani a fannoni daban-daban, wato kusan wannan kafa idan ana bibiyarta ana yawan ganin shi a cikin shirye-shirye, musamman shirye-shirye na kimiyyar addinin Musulunci. To yau za mu kalli batu na Manuniya tare da shi. Ɗakin namu na yaɗa shirye-shirye muna tare da Yushau Albani kenan daga nan garin Kaduna. Malam Yushau Albani, a shigo cikin shirin na Manuniya domin a yi sallama da masu sauraro.
Jama'a, assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Malam Shehu Albani, ka san masu sauraro za su sha mamaki duba da cewar an fi ganin ka a cikin shirye-shiryenmu da ke da nasaba da kimiyyar a siyasar addini ko kuma kimiyya ta addini da abin da ya kama da haka, ko a addini ta ɓangaren kimiyya. Yau za mu duba batutuwa da suka shafi wato al'amura na ƙasa, kama daga kan siyasa zuwa tattalin arziki, tsaro da abin da ya kama da haka. Lokaci ya ba mu dama, za mu kalli wato ƙasashen ƙetare ta hanyar kawo kamanceceniya ko kuma kwatanci, abin da Turawa suke cewa wato comparative analysis, abin da ya shafi dimokuraɗiyya. Tun da aka duba tsarin dimokuraɗiyyar ƙasashen Afirka, za ka ga mafi akasari kwaikwayon Turawan ake, ko dai ƙasar Birtaniya ko ƙasar Amurka, Kanada da abin da ya kama da haka. Bari mu kalli batun dimokuraɗiyya farko, yadda al'amura suka taso mana a gida, musamman Najeriya, duba da cewar an busa kuge na zaɓe, duk da cewar a hukumance ba a ƙaddamar da tsarin zaɓe ba ko abin da ya kama da haka, amma abubuwa sun nuna alamu mutane sun mai da hankali. Mu kalli ƙasar da kuma wanda ƙasar take hannunsu yanzu. Shin a naku ɓangare yaya za a iya kimanta wannan al'amari? Shin riba aka ƙirga ko kuma faɗuwa?
Ma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, abubuwa dai ga sunan suna ta faruwa.
Haka.
A matsalolin da muke fuskanta shine abin takaici ko abin dariya, aka ce wa yaro ya tsinci haƙori.
Haƙori, in ji 'yan magana ba.
Eh, ya ce abin dariya. Wato kullum sai ka ji ana cewa wai dimokuraɗiyyar da ake na Afirka wai jaririya ce.
Haka, jinjirar dimokuraɗiyya.
To kaga jaririya fa, ma'ana ko ɗan koyan ɗan tata ɗan koya mata tafiya fa ba a iya
ba a fara ba.
Kaga iyakan ƙarshen nakasa kenan, a ce wai jaririya ce. To wannan jaririya da shi ake fakewa ake yin abin da aka ga dama. Idan muka duba tun lokacin da Turawan mulkin mallaka suka zo suka yi abubuwan da za su yi na mulki. Ka san Allah ya ji kansu Ahmad Sardauna, su Malam Tafawa Balewa da sauransu. Ka san Sardauna ai shi sau biyu ya prime minister ai.
Na'am.
Ai ya yi prime minister lokacin Turawa.
Lokacin Turawa, haka.
To idan muka duba muka ga cewar a yadda su Sardauna suka bar ƙasan, yadda suka kafa tubalin ginin suka bar ƙasan, inda Allah ya sa wannan course ɗin da dan ba za mu ce sun kai level ba, sun sa kaman course biyar ne.
Wato Wani kaman dai foundation suka yi.
Yawwa, an yi foundation, aka ɗan soro sa wasu 'yan kwasa-kwasai a kai kaɗan. Sai aka ce to 'Yan ƙasa su ci gaba da gini.
Da ɗorawa har aka yi iyalinta.
Da ɗorawa. Yawwa, har ya kai linta. To, mu ɗauka course biyar suka bari. To, a course biyar ɗin nan da suka bari fa, yana jin ƙila kwata-kwata in an yi sa'a bai wuce a ce yanzu an ɗora course biyu da ɗan wani abu ba.
Wane mutum?
Kaga akwai sauran tafiya. Yaushe aka kai matsayin da aka kai linta? Aka yi duk abin da za a yi, har aka je aka yi Yawwa, har gaba ɗaya aka gama rufe ko'ina.
Aka yi overhead course.
Sannan aka dawo aka yi su filasta, su waye, su waye, su waye, har a zo a yi maganan fenti, a zo a shimfiɗa shimfiɗu a sauransu, gida zai zama cikakken gida.
Bara in koma da mu baya tun da ka ɗauko wannan batu na tubali. 1914, lokacin da aka yi haɗaka kenan tsakanin Southern Province ko da kuma Northern, aka haɗe, aka yi aga amalgamating ɗin Najeriya har aka samar da Ƙasa ɗaya Najeriya ɗin.
kan ƙasa ɗaya.
A wannan lokaci an yi abin da aka yi, an ga kuma irin wato yadda abubuwa suka kasance. Shin tun daga wannan lokaci ne aka ƙi barinta ta girma a yaye ta, har yanzu ake mata laƙabi da demokradiyya? In an lura, wa'innan lokuta tsari na kimiyya bai wadata ba, tsari na ilimi gwargwadon hali ana da shi yadda ake da shi, ba kamar yadda ake da shi ba yanzu. Jami'o'i da ake da su bai fi guda ɗaya a can yankin ba, guda ɗaya a wannan yankin. Shin me yasa aka kasa barinta har a yaye ta ta girma a wuce yadda aka wuce?
Kudu sun fi 'yan arewa ilimin boko. That time. Yes, sun fi. Amma son zuciyar mutanenmu shi ya danne musu tunanin hangen nesansu. Kamar yadda su Ahmadu Bello ɗin suka bar wannan level ɗin wanda ɗora za a yi ta yi. Ka san an riga an yi foundation, ɗora gini baya da wahala sosai.
Za a yi Ta yi ba shi da wahala.
Ƙwarai. To, son zuciyar shi ya danne rashin hangen nesan me ya kamata mu yi. Ba zan manta ba, a lokacin nan, kwana-kwanan nan nake watching ɗin Sabo Bakin Zuwo.
Na marigayi.
Marigayi.
Gwamnan jihar Kano.
Kano.
Kenan.
Lokacin yana majalisa. To, ya ce aka samu matsala, Shehu Shagari, NPN suka je suka haɗa kai da wasu wata jam'iyya ta kudu, a su Awolowo suka je suka haɗa kai da su Ibrahim Waziri. To, ya zama na cewar su ya zama na an bar su kaman an ƙi tafiya da su. To amma Yawwa, to amma su a majalisa, a matsayin shi na ɗan majalisa, suna da wani power wanda in an kawo wani abu za su iya yin wani abu.
Ɓangaren PRP kenan.
Don ya ce yana cikin kwamiti, ina jin sun kai wajen 10. Yana chairmancin ci. To, saboda haka abin da yake baka haushi yana nuna cewar a lokacin nan sai a cire miliyoyin kuɗi a ce an bawa ainihin Lagos da sauran jihohin da wasu jihohin ma an haɗa su kamar guda biyar ba su wuce jihar Kano ba, ko ma su ba su kai jihar Kano ba. To, mu a nan fa lokacin fa jihar fa kawai jihar a dunkule take kawai, jihar Arewa.
Jihar Arewa ƙwarai, wanda headquarter ta tana nan Kwarai kuwa.
Kaduna. Ka gani? To, Alhaji Shehu Shagari, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa.
Allahumma aji, Allahumma aji.
Ya yi ƙoƙari shi, kamar yadda Sabo Bakin Zuwo ke nuna, ya yi ƙoƙari akan wasu abubuwa da suke nuna masa, yana duba arewacin Najeriya. To amma ka san wai
Aka ce sarkin yawa ko?
Yawa ya fi sarkin ƙarfi, exactly.
Haka.
To, an zo ma an zo wani motion haka, ana buƙatan a yi ƙuri'a, sai mutane NPN da sauransu haka sai su fita, sai su bar su 'yan tsirare. To kaga majority carry the vote.
Wanda na fahimce ka, na fahimci maganganu na marigayi shi Sabo, kamata ya yi a irin wannan bigire a ajiye maganar jam'iyya, a kalli wato ƙasar, yadda za a gina al'umma.
Abin da yake nufi kenan. To sai aka zo ka ɗauke shi kamar wani saniyan ware. To abubuwan da yake ta nunawa a wancan lokaci, ana ganin wai bai da ilimi.
Shi ne yake cewa to maganan wai farfesa, su 'yan kudu gida an ka ƙirga gida kaza kaza akwai farfesa a layi ɗaya, za ka iya samun farfesa su wancan lokacin ba Da yawa.
Na ji dai, na ji.
Ya ce to ai ba maganan wai ilimi, na ruwanmu da farfesoshin su. Ya ce ai kanmu ya kamata mu gina ɗan ƙaramin ilimin namu. Ya ce ku duba fa a lokacin nan fa su ga komai, ruwan famfo ma nan a kawo mana ruwan famfo ma ya zama matsala.
Subhanallah.
Abubuwa na ci gaba duk can an kai musu, ɗan ƙananan duk wasu state guda biyar haka, ya ce ba su kai Kano ba.
Duk an haɗe ci gaba an kai.
An kai musu ci gaba. To irin wayannan abubuwa ne yake ja. To kaga irin wannan basira da Allah ya bashi a lokacin, inda an samu irinsu da yawa da ba ƙaramin nasara za a samu ba. Ya ce gidajen kara muke da shi, in ma babbake mu za a yi, da an kunna gida ɗaya wuta duk gaba ɗaya ƙonewa za su yi.
Subhanallah, subhanallah.
Yawwa, to irin wayannan abubuwa, irin wayannan mutane akwai su amma ba su da yawa a lokacin nan. To irin abubuwan da yake nunawa kenan, mutanenmu saboda son zuciya sai ba su ɗauka su Ahmadu Bello digiri gare su.
Wane mutum?
Amma yaya aka yi suka yi wannan tsare-tsaren? Kaga son zuciya ne ya hana a ci gaba da ɗora level na gini da suka bar mana. Son zuciya ne ya hana. Amma inda ba don haka ba, wa billahi la ilaha illa, cikin taimakon Allah lokacin da suka bar ƙasar nan da an ɗoɗɗora level ɗin nan an tafi akan tsarin da suka bari. To ba magana Dubai ba, yadda Turawa suke kankan kan muke suke comparing abin da suke yawwa, haka za mu zama mu ma kamar ƙasashen Turawa
Kwatankwacin abin da ya za mu zama muna gogayya da su ma manyan ƙasashen duniya da aka ci gaba.
Da aka ci gaba.
To yanzu tunda mun ɗauko wannan batu malam, mun fitar da matsalolin sun nasabantu da son gina kai, tunda an ce son zuciya yana alanta kishin gina, maimakon kishin ƙasa ya koma kishin mutum ya gina kanshi ko kuma shi da iyalan shi. Na yanzu an shigo kakar zaɓe, duk da cewar a gwamnatance ko kuma a hukumance mahukunta ba su ba da damar a ci gaba da harkokin zaɓe ba, amma dukkan alamu sun nuna masu buƙata suna fitowa da buƙatar su, wasu kuma suna ta bin tsare-tsare ta ƙarƙashin ƙasa. To yanzu a mahanga irin taku ko kuma a nazari irin naka, shin wace irin siffa ya kamata a samu a ɗora domin samar da shugabanci da zai kai ga ɗaura wancan gini da magabatanmu suka bari, irin su Sir Ahmadu Bello, su Malam Aminu Kano, su AS Taka, su Nnamdi Azikiwe, su Awolowo? Wa'inne irin mahukunta ko kuma mutane ya kamata a samu a ba jagorancin wannan ƙasa?
To, dankali. Wato kafin in ba da ansa, shi dai Malam Sani Bakin Zuwo, tsohon gwamnan Kano a jamhuriya ta biyu, ai yana cewa mu ne masu yawa a ƙasa. Saboda ko da za a yi ƙuri'a mu muke da ƙuri'a da yawa.
Mu ne masu rinjaye.
Muke da power wajen siyasa kenan, wajen zaɓe. To ya kamata mu rinka hangen me ya kamata yanzu, a ina muke, ina za mu, kuma a ina ne za mu tafi, kuma a ina za mu sauka.
Ina muka fito, ina za mu je.
Good.
To malam, kafin ka ɗora, mu kalli inda muka fito. Marigayi Sir Ahmadu Bello, marigayi Sir Tafawa Balewa, marigayi Malam Aminu Kano, marigayi AS Taka, Nnamdi Azikiwe, Awolowo sun yi tubali, sun yi foundation, kama haɗakar Najeriya da abin da aka samu kai. Wace irin siffa a siffance ya kamata a samu wacce za ta ɗora wancan ginin har a je ga overhead course, har ma inda dama a yi linta, a yi ɗakin ma a sa roduka a ɗaura bene?
To ka san munafukan da suka hana ginin ya tafi?
Sai ka faɗi su.
To 'yan arewa ne.
Sai ka faɗi su. To fa, to fa.
'Yan arewa ne. Saboda maganar Malam Sani Bakin Zuwo, tsohon gwamnan Kano ɗin, cewar mu ne muke da yawa, ko da ƙuri'a za a yi ko me za a yi, za a yi referendum, muke da yawa.
Tunda magana ake ta mafi rinjaye.
Mafi rinjaye. To ko tun da haka ne, dole ne a still har yanzu mu zanna akan mu ne muke da yawa. To a munafuci na mutanen arewa shi ya hana a ci gaba.
Saboda idan da 'yan arewa za su zama united,
Ma'ana su haɗa kawunansu.
su Haɗa kansu, wallahi ko nuna yatsa ba wanda ya sai ɗan kudu bai sai nuna mana yatsa ba.
To fa.
Bai isa ba. Saboda a tsarin da suka tsara na tsarin dimokuraɗiyya ɗin, an ce ai majority carry over.
Gaskiya, Carry the vote.
Ko?
Haka ne.
To saboda haka kaga kenan wai aka ce Hausa suka ce in ka ga wani sai bango ya tsage,
Kadangare ke samun gurin shiga.
To in bai tsage ba fa?
Ba zai shiga ba.
To yanzu ya tsage.
To shikenan, tunda ka kawo wannan batu majority, shekarar da ta gabata, shekara ta 2021, wajejen watan Satumba, ko ma ce tun daga watan Mayu, mun ji shugabannin gwamnonin kudancin Najeriya sun yi tarurruka tun daga watan Mayu, sannan a watan Satumbar shekara ta 2021 da gabata sun yi irin wannan makamancin taro a Enugu, wanda suka fitar da matsaya cewar ala tilas, ala tilas, tunda ayi sun yi kalma, sun yi amfani da kalman nan ta wato MUST, na dole kenan mulki shekara ta 2023 sai dai ya koma yankin su, bi ma'ana mulkin shugabancin ƙasa Najeriya. Ina ce gwamnonin kudu, kada mu ɗauka cewar iya na jam'iyya mai mulki ko kuma jam'iyyar adawa. Haɗakar dukkan gwamnonin nan ya haɗa kenan da jam'iyya mai mulki da jam'iyyar adawa. Kenan a iya cewar su an samu wannan haɗin kai ko kuma daidaito a gurin su cewar ala tilas shugabancin Najeriya a sai ya koma wannan yanki a shekara ta 2023. Wannan kenan. Ba mu ji wani abu makamancin wannan ba, illa iyaka mun fara jin ɗaiɗaiku daga cikin gwamnonin arewacin Najeriya suna fitar da wato buƙatarsu, wasu a bayyane, wasu kuma a baɗinance, ta buƙatar neman shugabancin ƙasar ba tare da neman haɗin kai ɗin ba. Wanne irin kira za a yi a wannan gaɓar?
Good. Kaga misali ka ba da point. Kaga maganar da muka yi na daɗin nan, a yi maganar united.
Haɗin kai ɗin nan.
Wato Yarbawa, ana zagin Yarbawa. Amma suna da ilimi, very intelligent.
Ƙwaƙwalwar tana aiki.
Tana aiki, suna da hange-hangen nesa. Saboda wasu mutane ne wanda suke zama su yi tsare-tsare, su yi nazari kafin su yi abu. Me ya kawo haka suke nasara a haka? Saboda united da suka zama.
Wato kawunansu sun haɗu.
Sun haɗu. To kaga saɓanin munafucin da nake gaya mana arewa ke.
Haka haka.
To yana iya yiwuwa ba, I'm not sure, ba ni da tabbas an yi shi in written, a rubuce, a lokacin da shi shugaban da ke kan mulki, Eh, a Yarbawa sun taimake shi.
Shugaba Muhammadu Buhari.
Don sun ba shi gudunmawa, gagarumin gudunmawa. Saboda Allah shi ne ya ba shi mulki, ba wai jama'a ba.
Gaskiya ne.
Amma komai yana da sanadi.
Al'umma ɗin su ne sila.
Su ne sila. Primary election da aka yi, ina kyautata zaton inda a ce Yarbawa ba su ɗauke abun an maida shi Lagos ba, to ina kyautata zaton watakila akwai wani turanci.
Ko kuma wato a ulumboto irin nasu na 'yan siyasa.
Eh, to watakila akwai wani turanci sabo wanda ba a san shi ba, modern, zai iya fitowa.
Wanda ka iya dakatar da wannan fitar da shi Buharin har ma a bashi damar.
Good. Saboda komai Allah baya ruwan kuɗi, amma zai yi ruwa ku noma tsaba. Komai akwai sanadi. To saboda haka Yarbawa, ko mutane sun yadda ko ba su yadda ba, sun ba da nasu gudunmawa. Su gudunmawan da suka ba da shine wajen tsare-tsaren da aka yi primary election, kuma Allah bisa ga kaddarawan shi, shi ya tsara haka din. Don duk abin da mutum zai yi, in Allah bai yarda ba, zai yi Bisa ga kaddarawan shi.
ba zai yiwu ba.
To wannan ya taimaka ma Buhari ƙwarai sosai. Kuma duk wanda ya zagi Bayarabe a nan Bai masa adalci ba.
Bai mashi adalci. To yanzu da ka zo da wannan maganar, farkon watan nan da muke cikin, watan Janairu, mun ji ɗaya daga cikin jigajigai masu faɗa aji a wannan yanki, Har ma yi wa kanshi laƙabi da kingmaker. Kingmaker now wants to be a king. Cewar mai naɗa sarki ko mai naɗa sarakuna yanzu fa yana so ya zama sarki. To yanzu ɗansu ne, kuma yana daga na gaba-gaba da ake ganin cewar shi ya kamata a ba dama. Watakila shi sa ka kawo waccan magana cewar baka sani ba ko yarjejeniya aka yi a rubuce tare da su 'yan jam'iyya mai mulki, ko kuma a'a shi jigon jam'iyyar, shugaban ƙasa kenan, cewar to idan fa ka gama to mu ne za mu yi, ba mu da yaƙinin hakan. To amma dai yanzu gashi ya bayyana, ya fito ya nuna buƙatar shi, har ma ya gaya shugaban ƙasan. Ga kuma shi mataimakin shugaban ƙasa, wasu suna ta hankoron ganin shi ma an sa shi a gaba-gaba. A shekaran jiya jiyan nan mun ji ƙungiyar yankin Yarbawa ɗin take cewar ma damar ba a bawa kudu maso yammacin Najeriya ba, wato South West kenan, shugabancin ƙasa, to ba a musu adalci ba. Ita ƙungiyar Afenifere ta fito ta faɗa haka. To a wannan ɓangare ya kake kallon wannan turka-turka kafin mu dawo arewa?